Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji jami'an tsaro sun kama 'yar takarar jam'iyyar PDP a mazaɓar Chikun da Kajuru, Princess Esther Dawaki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Jam'iyyar PDP reshen jihar Kaduna ta yi zargin cewa jami'an tsaron Operation Fushi Kada da ke aiki da gwamnatin jihar sun sace 'yar takarar majalisar tarayya ta mazaɓar Chikun Kajuru, Princess Esther Ashivele Dawaki, tare da wasu membobi 25. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwa da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Sir Edward Pasi Masha ya fitar a ranar Asabar. Ya ce jami'an tsaro sun kai farmaki a City Den Hotel da ke Malali, inda suka shiga ɗaki suka nemi shugaban kwamitin yaƙin neman zaɓen PDP, Honorable Hussaini Ahmed Gero, amma ba su gan shi ba. Sannan suka kama 'yar takara da wasu mutane. Cikin sanarwar, PDP ta ce tana kallon wannan a matsayin abin tayar da hankali da tsoratarwa daga gwamnatin APC ƙarƙashin gwamna Uba Sani, tana kuma kira da a saki waɗanda aka kama ba tare da sharaɗi ba. Sanarwar ta kuma yi kira ga shugaba Bola Ahmed Tinubu da manyan hafsan tsaro da su kawo ƙarshen abin da ake kira take hakkin ɗan adam da kuse a harkokin dimokuraɗiyya a jihar Kaduna. PDP ta kuma roki ƙungiyoyin fararen hula da sauran masu kishin dimokuraɗiyya su tashi tsaye wajen kare tsarin zaɓe a jihar. Arewa Update ta rawaito cewa PDP ta ce abin da APC ke yi ya nuna cewa ta kasa shawo kan kin amincewar jama'a, tana mai cewa ba za ta bari tsoro ko tsangwama su hana jama'a gudanar da hakkinsu na zaɓe ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.